أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
نعم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Tudu da ke cikin wannan gari na Sunani, kamar yadda muka saba tun farkon dareren wannan wata na Ramadan mai albarka a cikin wannan shekara ta 1447. Yau gashi Allah ya ƙaddarci muna daren sha a 24, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya karɓar mana ibadodi da addu'o'in da mun kai ta yi, sannan ya ci gaba da karɓar mana ibadodi da addu'o'in da za mu ta yi a ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah ya sanya mu cikin waɗanda ya ‘yanta, waɗanda ya wa gafara, kuma waɗanda zai ma rahama ta yi ta shiga aljanna. Karatunmu na gudana a cikin Suratu Qaf, kuma jiya mun karkare darasinmu a ayata 20 da ko in ce ta 15, wanda da yadda Allah ta'ala yau za mu tashi ta 16. Allah maɗaukaki ya ce:
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
To a nan wurin Allah zai ba mu labari na cika iko da kudura da dama da Allah yake da ita game da ɗan adam.
Na ya nuna mana mu mutane mu sani a wurin Allah ba komi muke ba, kuma gan mu ɗauki tsakaninmu da Allah akwai wani nisa wanda watakila lokacin da Allah ya soka kaga kama akwai wata tazara kamin shi kawo inda kake. Shine yake cewa walaƙad khalaqanal insana. Allah ya ce lalle mun halicci mutum. Ɗalibi daga cikin ɗaliban ilimi zai ga an zo da nunul jam'i ko lamirul jam'i na nahanu, amma Allah na ambaton kai ne da irin wannan lamiri na jam'i don Allah ya kambama kai ne, ya girmama kanshi. Kuma matsayinka na mai hankali mai imani, ka yarda da Allah ya cancanta shi girmama kai ne, ya cancanta shi kambama kanshi da kanshi. Ko diban irin yadda ya halicce ka. Da haka shi ne sai ya kawo nunul jam'i. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma muna sane da abin da wato rayuwa ce take wasuwasi game da shi. Malam mai tafsiri ya ce ma'ana nahnu na'lamu waswasata nafsahu iyahu. Shi Allah ya san waswasin da mutum yake da shi a cikin rayuwa ce game da rayuwar shi karan ɗan adam ɗin. Duk abin da kake ta kai komo kana ta tunani a cikin zuciyarka game da rayuwarka ko sha'aninka ko al'amuranka, to Allah ya san wannan waswasi. Tunda ai mun fahimci dai shi waswasi ɗan adam na yi ne a cikin rayuwa ko? To duk abin da kake waswasi da shi game da rayuwarka kai, ya ce rayuwarka kai ta tashi daga gangar jikinka, ai sai ainihin rayuwarka addinance, ainihin rayuwarka duniyance, me za ka yi ka amfanar da kanka a duniya ko ka amfanar da kanka a lahira. Wannan duk abin da kake tunani Allah ya sani, yana sani. Ya ce au waswasata hu lahu, ko abin da yake waswasi game da shi, shine allazi tahaddusu nafsuhu bihi, abin da ran ɗan adam take waswasi daɗa wanda ya shahi shi ne ko kuma wanda ya shahi wani ne daga cikin halittun Allah, duk Allah ya san shi. Ka zanna kai ta tunani, la'alla game da aurenka, au la'alla game da sha'anin ɗinkin sallarka misali, ko da abin da ba su, duk Allah yana sani. Ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, muna yi kowa kusa ga mutum bil ilmi, da ilimin mu. Wannan shi aqida ahlus sunna. Allah ya ce ya yi kowa kusa ga mutum, ba ana nihin da zatin shi ba, ana nihin da ilimin shi da jin shi da ganin shi. Ya fi kowa kusa da kai kai mutum. Shi kan zatin Allah ya daidaita a saman al'arshi, can saman sammai, amma duk da zama ne daidaitacce akan al'arshi saman sammai, ba wani bawa daga cikin bayan shi wanda zai wani abu wanda Allah bai san yayi ba, ko Allah bai ji lokacin da yake yi ba, ko ya zan Allah bai gani ne a lokacin da yake yin wannan, saboda cika iko na Allah Maɗaukaki. Shine min hablil waridi, mun yi kusa da mutum fiye da jijiyar wuya ne. Shine sai ya ce alwaridu, ya ce huwa ahadul irqaini bi saftayil unuqi, Jiyojin nan da a ɓangarori biyu na wuya na ɗan adam, wayanda da duk an ka yanke su ga ɗan adam, kuma ba ɗan adam ba, to magana rayuwa sai yadda Allah ya so. To me yasa Ubangiji Ta'ala ya kawo wayannan jiyoji guda biyu na ɓangarorin wuya? Mai tafsiri ya ce yaridani min ar-ra's ila al-qalbi. Su wayannan jijiyoyin da kake gani ga ɓangarorin wuyan mutum, daga kai suke kuma sun haɗe da zuciya ta yi. Da haka yanzu inda duk an ka dakatar da aikin ƙwaƙwalwa, aka dakatar da aikin zuciya, ina ɗan adam? Kaga ba ɗan adam. Sannan ana son a nuna maka su wa'annan jiyojin guda biyu su ne a ɗan adam. Yayin da duk ɗan adam ya rasa su, to shikenan ba ɗan adam. Kuma irin yadda ɗan adam yake da ta'asirantuwa da waɗannan jiyojin na al'amuran shi na rayuwa ko abin da ya kama da haka, to bai kai kusa ko ba su kai kusa ga ɗan adam ba fiye da Allah Maɗaukaki wanda ya halicce shi. Don su jiyojin ai sai an ba su dama su yi aiki ko? To haka ba su dama su yi aiki Allah. To abin mamaki ne in Allah ya ce ya yi kusa da mutum fiye da waɗannan jiyojin, kaga ba mamaki, don da ma shi Yesu shi ne ce idza quti'a mata sahibuhu. Jiyojin nan guda biyu na ɓangarorin wayan ɗan adam, duk lokacin da an ka kace su, to mai wannan jiyojin da an ka kace babu shi, zai mutu. Aya ta gaba Allah Ta'ala ya ce iz yatalaqqal
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am, Allah ya ce balle ma dai lokacin da ya talaqqal mutalaqiyani, na ana nihin mala'iku ne guda biyu wayanda za su haɗu lokaci guda a wurin ɗan adam. Balle ma dai a ce lokacin an sa rayuwa ta yi, ko lokacin da kowanensu zai gabatar da aikin shi, suna iya haɗuwa. Mai tafsiri ya ce almalakani almuwakkalani bil insan, wasu mala'iku ne guda biyu da Allah yake wakkalawa ga ɗan adam. Ɗan adam kowa yana da mala'iki biyu da Allah ya sa suna tare da shi. Zaka ce har da kai, har da kai, da wanda kake gani ko kaka ji, kowa akwai mala'iku biyu tare da shi. Ka Allah na da mala'iku. Shi na sai ya ce wala ya'lamu junudahu illa Allah, ko wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wani wanda ya san adadin askarawa, rundunoni, sojoji na Ubangiji waɗanda ya kasa su yi mai aiki sai shi. Yanzu dibo mana ko taron waɗanda annan an ka ce ai biyu sau adadinmu, akwai yawa ko ba yawa? Kuma na mala'iku ba kai. A tuɗa da ɗan gata ne kai cikin ma inda za su yi ma hidima, mala'iku na sahun gaba. Shi ne sa Allah ya samu kowane ɗan adam mala'iku guda biyu, ma ya amaluhu an al-yamin wa an shimal. Akwai wanda aiki ne shine dama gare ka, akwai wanda aikin shi shine hagu gare ka. Qa'id ma'ana ƙa'ida ne, suna zaune tare da kai. Suna zanni tare da kai. In ka zanna ka ɗauko waya ka kama sacin wanda za a yi ta rubuta ma zunubi, shi wannan mala'ikin yana da kasan shi wani kawai dai a sha ruwa, ya sha ruwa ya take ciki ne, hankali ne shi dawo, shi su samu ya kwarkwadar da ya kurɗa. Wani in an tattashi ta riga ta canyi da sai ya yi sacin ɗin da hankali ne zai kwanta ba, ko kowa ka gani babu ruwa ne. Ba da lokacin azumi ne, to Mutuwa za a wasa ko hisabi? Wai yana sai ya nuna ma fa bai barin abin da kaga yana yi na sacin, kuma mugun sacin makai. Allah ka shiryar da mu. To akwai mala'iku nan zanne tare da kai, ta damarka da hagunka. Duk abin da haka yi suna nan tare da kai. Ka Allah ka ba mu ikon kulawa. Allah ta'ala sai ya ci gaba da cewa:
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce shi mutum ma yalfizu min qawlin, ba zai faɗi wata magana ba, illa ladaihi raqibun atid, face tare da shi akwai raqibu, akwai atidu. Wane ne raqibu? Raqibu suna aikin nashi ne. Kalmar tana ɗaukar ma'anar hafiz, shine raqib, wanda ke kulawa da kai, ya tsura ma ido. Atid, wanda a halarci tare da kai. Wa kullum minhuma bi ma'anar musanna. Sai ya ce waɗannan kalmomin na raqib da atid, kowacensu tana ɗauke da ma'ana ta musanna. Wannan abin da ya shahi ɗalibai ne. A taƙaice, su waɗannan mala'ikun guda biyu, Atid da Raqib, jiddadun, suna halarce tare da kai. Allah ya ce da duk kai wata magana suna nan tare da kai. In ta ƙwarai ka faɗi, su dai suna nan. In wadda ba ta ƙwarai ka faɗi ba, suna dai nan, kuma za su samu dama su rubuta. Kaga ya kamata saboda tunanin waɗannan mala'iku, duk abin da za ka faɗi, to faɗi abin da za a rubuta ma abin albarka, don mala'iku sun shaida abin da ka faɗi, kuma da shi za su kawo hujja gaban Allah a ranar alkiyama. A ranar alkiyama kaga ba rana ce ta gwada ni ɗan babban gida nake ba, ko ni a'a mu an manyan gari ko manyan ƙasa. Lahira akwai wannan? Ni ai babu wanda ya kai ni tawali'u da imani da aikin ƙwarai. An nemi Allah wannan tutiya ranar alkiyama? Babu. Balle ka ce a ni an shaidan da rashin mutunci kuma ɗancin mutunci. A wurin Allah duk wannan ba ta taso ba. Na abin da dukkan mutu a kan shi ba sai ka faɗi ba, za a tambaye ka ne don ƙara tabbatar da hujja a kanka. Amma waɗanda mala'ikun sun rubuta, wurin da kai abin zai ba da shaida, lokacin da kai abin zai ba da shaida, in rana ce za ta ba da shaida, in dare ne zai ba da shaida, watan da ka yi, satin da ka yi, shekarar da ka yi, halittun da annan kewaye da ka yi, abin duk da ka yi za su ba da shaida ga abin da ka yi. Jama'a, ina mahita? Sai dai kawai in Allah ya tausaya maka, ka mutu da imani, ya sa ai ma deleting ɗin wasu abubuwa. Amma Allah babu wani ɓoyewa ko wani salo ko dubara da ɗan adam zai wa Allah ya ce ya ɓace ma Allah ko ya ɓoye ma Allah. Allah ka ganar da mu. Na'am. Ahan, sai ya ce mu gaba.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Na'am, to wani abu kuma wanda ya kamata a ce mu lura da shi. Duk yadda ka rayu duniya sai ka mutu. Kuma ita mutuwar zuwa ta kai. Shi nasa za ka ga wasu daga cikin mutane suna ta biɗar su mutu. Amma in Allah bai ƙaddaci lokacin zuwan ta ba, suna mutuwa? Ba su mutuwa. To sai Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut. Magagin mutuwa na zo ma ɗan adam Shine gamaratuhu wa shiddatuhu, magagi da tsanani na mutuwa zai zo ma ɗan adam. Amma kun ga akwai wani abin ta'ajibi daren 21 ne ko 20 ga wata a haramin Makka, na wani ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmi yana cikin ɗawafi. Ka lura da farkon bidiyon tun kamin ya fara kalmar shahada. Ka lura da wannan lokacin, lura da lokacin da ya ce la ilaha illallah kamin ya ambaci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wannan wurin ɗai, ka lura da wurin yadda ya saurin canza kama, idanu na hwada yi wani kwara, kamin lokacin da kaga ya tsura ido a inda kaga yana dibo. Daga wannan harkon bidiyon in kan lura, mutuwa ce ta zo, ya tabbatar da babu sarki sai Allah, in ji Hausawa. Ga riƙe da shi yana ta makyarketa, ita ce ta taho. Shi ne Allah ka ba mu labari, in mutuwa ta zo ma ɗan adam, to za ta zo mai da magagi, wani kuma daga cikin bayi ta zo mai da tsanani. Amma shi dai in kan lura, masha Allah, barakallah, yanayin nashi babu abin tsoro ciki ga karɓar rai ne. Allah ya sa ya cika da imani. Sai ya ce bil haqqi, da gaskiya, min amril akhirah, na al'amarin lahira, hatta yarahu al-munkiru laha iyana. A lokacin da magagin mutuwa na zo ma mutum, hususan wanda yake ganin ya mutu ba a tashi, ba magana yinin lahira, duk abin da an ka ambata cewa za a yi lahira shi a wuri ne ba gaskiya ba ne. To in magagin mutuwa na taho, zai ga abin ido da ido, zai ga abin iyanin ido da ido. Wa huwa nafsu shidda. Mutumin da mutuwa ta zomawa yana mai ƙaryata in an mutu ba a tashi, ba duk abin da Allah ya ambaci zai kasance ranar alkiyama, to irin wannan ran ita ce za ta samu kanta cikin tsanani na ɗiban rai. Allah ga ka samu cikinsu. Sai ce zalikal mautu ma kunta minhu ta'idi. Sai a ce mashi kaga wannan mutuwar, abinda ka kasance ne ta'idi kake gudu na afkuwar shi, shine ya zo maka. Domin duk wanda bai da alaƙa mai kyau tsakani ne da Allah, duk wanda ka ga tantiri ne a rayuwa ta duniya, to ya fi kowa gudun mutuwa. Ko ka je na wani sabbatu na shi, ina ruwa ne da mutuwa, waɗi ɗaya ya yi, don shi ya san sai yadda Allah ya so. A irin yanayin da yake ya haɗu da Allah, to gaskiya ta ƙare mai. To kaga wanda ka wannan tunani yana tunanin shi mutu. Mai imani ne za ga yana tunanin ƙin son mutuwa. Saboda ni? Saboda tunani ne, shin imanin da ya da ayyukan da ya ta yi na ƙwarai tsakani ne da Allah Maɗaukaki, shin sun samu karɓuwa? Tunani ne na yayi ta ayyukan saboda bai da tabbas sun samu karɓuwa. Shi na sa shi mai imani abai burin ya mutu, tunda ya bai da tabbas. Ko akwai mai tabbas ga ayyukan da shi kai? Kyautata zato ne dai kawai za ka yi ta yi. Na riƙe kaza, ina kaza, ina kaza da kaza da kaza da kaza, dalili na saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mu al'umma ta wa'annan abubuwan su ne za mu yi matsayin bauta ga Allah. Amma shi in ka yi tabbas tabbas an karɓa, to tsoronka da wannan zamanka mai imani ba za ka so ka mutu ba. Fala Allah yanzu abubuwan da haka yi na ibada baka yi da kammala su ba, amma cikin ilimin Allah nan da wani lokaci Allah zai ni'imta ka da yin abin da da kayi shi na kyautatar da alaƙa da ibada, Tsakaninka da Ubangiji maɗaukaki sai aljanna. Sai Allah ya sa baka so ƙoƙari haka ka duƙufa wurin yi ma Allah ta'ala ibada. To ba irin wannan tsoron kahiri ko fasiki yake yi ba na mutuwa. Shi tsoro ne daban ne. Allah ya kare mu. Don haka Ubangiji maɗaukaki sai ya ci gaba da cewa zalika ko almautu ma kunta minhu tahidi. Sai ci gaba a aya ta 20.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Ba an yi magana mutuwar mutum ba, to yanzu duk an mutu, kowa ya koma ga Allah. Allah ya ce wa nufikha fi sur lil ba'th, sai mu yi busa a cikin ƙaho ta hanyar ba da umarni ga mala'ikin da Allah ya tsara tun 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 cewa da ƙiyamar ta tsayu to shi busa ƙaho, duk wanda a cikin kabari shi taso. Shi wannan mala'ikin ba wai sai ƙiyamar ta zo za a yi ne ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari, Allah ya riga ya halicce shi, yana nan kuma an halitta mai ƙahon, kuma an ba shi dama, ya riga ya aza ga baki. Yanzu kawai abin da yaka jira umarni, yana busawa ta ƙare. Wato shi sha'anin kiyama ba Allah ya riga ya rabi, mu ne ke ganin abin kamar da nisa. Bane yin addini bai sha ma kai ba. Kana da yan shekaru cikin cokali, sai kana ganin har yanzu akwai lokaci. Eh, fala Allah, in Allah ya kaddaci watakila kamin ka kai abin da aka tunane mutuwan na kusa, kawai sai a maki ka, sai ka ga kanka cikin kabari kai da kiran lahaula lokacin da ba ta amfani. A to kana cikin kabari na maganar lahaula. Shi ne sai in ka dibi matasan mu sun yi arziki irin wannan rayuwa ta ga su masu basira waɗanda ke gane abin da aka faɗa musu, ga malaman addini bajaja suna ta karantarwa. Wani kai za ka sa data ka loda ma wayarka, Allah shi kai ka ga kilif ɗin mallam shi zanna shi kaca kaca da mugunyar ɗabi'arka, kuma Allah ya ƙi barin ka kauce ma kilif ɗin sai ka ji. Bai zuwa wa'azi, bai zuwa ko'ina, amma ya lodo data ya shige ɗaki, daga shi sai wayar kawai sai a danna ai ta faɗa mai ga kanan duk abin da aka kamar dai mallan an zanna sai an nuna ka rana, ko ba haka nan ba ne? Matasan ba ƙaramar ni'ima suka samu ba. Shi na sa ba za mu gushe muna ta addu'a Allah ya shirya mana da su, ya gyara mana ɗabi'unsu, su zan sanadiyar gyaruwar ƙasar. Da haka Allah sai ya ce to ai busa, ana busa kowa sai ya taso. Sai Ubangiji ta'ala ya ce zalika yawmun nafhi, ya ku mutane hususan waɗanda ba su mutu da imani ba, wannan yinin da kun ji an yi wannan busar, yawmul wa'idi lil kuffar bil azab, shi yinin da Allah ya yi alƙawalin da zai azabtar da duk wanda ya mutu akan kahirci ta hanyar yi mai azaba. Kon mutu a kahiri, in ni ce kahiri kamar yadda muka saba cewa, gakka ɗauki an ce kahiri shine wanda ba musulmi ba ton ton ton, shi da awar bautar kayan gida ya kai, ko da'awar bautar shedan shi kai, ko da'awar bautar son rai, ko da'awar bautar Isa Almasihu ko Uzairu ko abin da ya kama da su. Hatta wa'anga wa'anda ke bautar gargajiya da kayan gida, su gidansu akwai abin da suka inda duk lokacin kwanukan rani na kama, to duk gaida da lalar da za a yi to ba ta samun ɗayan gidansu. Ƙasa Hausa akwai wannan ko babu? Shirka ne da Allah. A ce akwai wani abu wanda zai hana abin da Allah ya ƙaddara ya faru, ko wanda zai hana wani abu wanda Allah ta'ala ya riga ya tsara kasancewa, ko a ce inda duk lokacin damana ya kama to su gadon gidansu akwai wani tsohon mari, Ko akwai wata ƙudugu wadda ana mallakar ta tun watan 5 da ɗaukewar ruwa, ta yi wata guda cikin gidan, watan 7 ko da ya kama tana ciki. To yadda duk an kai abubuwan da an ka isko uwaye da kakanni na yi, to duk wanda a ɗan gidan fari bai kama gona ta yi. Tsakaninku da Allah akwai suke hanya cikin wannan ko babu? Duk abu ne mai kai mutum ga kahirci. A ce kawai saboda kin aure miji, shi ɗan ya gwada maki abin da za a yi yanzu ki mallake shi, ba magana kishiya. Ke ma ɗin da aka gare shi ki mai sai wani irin shiriritacce na ƙarshe. Akwai shiriritar da ta kai ga matakka gaba ga wasu mutane ta ce ma an shi ta yi ka so min dunkulen no. In ka dawo saboda ta nuna ta riga ta mai da kai wani irin shindiridi, ta ce to te ka aje ka te ka sayo gishiri. Kuma kai ba daga kai sai ita ba, gaban mutane baka san su ba, san ka ba, saboda an mata tsahi, an mata sihiri. Shina nan wanga wanda suke ci ma kayan mata, a haɗa jinin haila, jinin haila. Shin jinin haila ba ka ci ba, ko shi haƙiƙani ne, ai hukuncin shi guda da tutu, amma ta ɗiba ta saba ciki. Shi na sa wasu daga cikin mutanenmu da ka gani, wala an kare masu uzuri, kai masu uzuri ba bisa hankalin kansu suka wani sahibanci gaba ga matarsu ba, wala ba bisa kansu ba. To wanka ta mutu don Allah ka ne mata magana aljanna, ba kuwa hajiya a kiranta ba, in makawai za a ce mata wallahi wagga sai yadda Allah ya so da ita. Kin yi abin da ita yi kin ji daɗi, amma yanzu kin rabu da musulunci. Masu kiran gafara ita kiran gafara, gafara ta gabas ke ku, Allah ya sai yadda zai yi da ki. Don akwai wanka. To duk irin waɗannan abubuwan suna sa mutum ya mutu arni kahi. Ko a kai dan harƙalla kake, billahi lazi duk wanda ka kulla alaka da shi ta kuɗi, sai in kuɗi ne ba su kai ga hannunka ba, ba zai koma magana ba in dai ka ansa, in ba ranar alkiyama ba. Tsakaninku da Allah aikin halal na sa haka? Irin yadda mutanenmu na duniya kuɗin sun ka shiga cikin anta su, ka zo ka anshe miliyoyin 'yan kari, amma yana ganin ka bai iya ma magana, ko bai faɗa ma kowa. Tsakaninku da Allah wannan babu tsahi, babu kahirci ciki. Yanzu akwai wani kes na ana yi Zaria na wani mai safarar 'ya'ya mata. Wasu ƙungiyoyi na kare haƙƙin mata sun ka ɗago shi ta hanyar shiga burtu har gida ne don su samo labarin wasu mata guda biyu, sai suka tai da wasu mata uku cikin shiga burtu, da duk sun ka zanna suna recording audio, suna videoing. Ya kamu zai anshi waɗannan uku ɗin, amma za su ba da miliyan 1 da dubu 600 shidda. Ai ma dubale na cin amana, a anshe ɗiyarka kuma ka ba da kuɗi. Suka yadda da za su tawa, sai suka zo da biyu da miliyan 3 da dubu ɗari wajen bakwai. Ina ta uku tana nan ta yi. To dama su waɗanda suka ƙyanƙyasa maganar sun tabbatar da in ka tai gida ne har ya baka waina da nono, to lahi duk abin da ya ce ba ka da yadda za ka yi. A ƙarƙashin inda naka sai in kai ku civil defense su da case ɗin da suka zo aka zauna ana tattauna ana binciken shi, kawai sai aka zo ku da wainat da nono.
Ke kamar ɗin da ka jagorantar lalura ana buga mai ga hawaye na an zo da ita da nono, yana buga ma komanda cewa gaska bari yaranka su ci wainan nan da nono, kamin ya zo ga ya ta gama aiki. Malam, duk binciken da an kayo sai ya zan busa. Duk wanda ke kula da kes ɗin ya damalmala kes ɗin. Duk abin da ake son a samu an ɓatar. Tsakaninku da Allah, wannan kayarci ne ko abu ne wanda hankali zai yarda da shi? To duk wannan yana sa ka mutu wallahi ba musulmi ba. Kuma kan mutu ba musulmi ba, ka tahi ma Allah kahiri. Ka tahi ma Allah kahiri, wallahi wuta Allah zai sa a saka. Shi na sa duk ire-iren wa'annan abubuwan da Allah ya alƙawalin zai azabtar da wa'anda na yi su. To in an kai busa aka tadda kowa a ranar alƙiyama, sai Allah ya ce to zalika yawmun nafhi yawmul wa'id lil kuffari bil azab. Wannan shi ayyinin da Allah ya yi alƙawalin zai azabtar da kahirai. Na haka ba ɗauka wanda ya bauta Yesu Almasihu ko ya bauta ma gumaka ɗai. Kai ɗin da ka ji kiran sallah ka zaburo zuwa masallaci, amma kana da surkullen da ka kai, kana da 'yan tsahe-tsahen da ka kai. Ai ba a zama duniya hannu biyu, kowa zanna hannu, kowa zanna yana kwana, ai sai ake mai nishari. To duk abin da zai kare ka ga abin da kake tsoro ko kake gudu a duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo mana, to ya ba mu addu'o'in da in mun yi su Allah zai ba mu kariya. Shi na sa ya ku mazaje, wallahi magana zannawa ba ka damuwa da addininka, wallahi ka gane lokaci ya wuce. Balle wallahi in Allah ya ruha ma asiri, kana da yadda za ka yi, gakka yadda ba ka askarun asuba, gakka yadda ba ka askarun marici, gakka yadda wuraren da Annabi ya ce ka yi addu'a ba ka yin addu'a, gakka yadda. Wallahi Allah na iya jarraba ka da wata ifiritu na matarka karama ko babba ko ta tsakiya, wallahi ta gigita shi ka da ranka da lahiya ka amai da kai sakari, kuma da aka tabbata sakar. In muna tsara askaru, muna tsara addu'o'i, ba a cewa wai in Allah ya jarrabe ka ba za a yi ma ba, amma abin zai zama maka da sauƙi, abin zai zama ma da sauƙi. Amma ka ga yin tabatun ka baka addu'o'i, kai shi kenan iyaka ka ci ka koshi, da ka kawo dawo gida sai kwanciya, sai riƙe da waya, sai abin da ka ga dama. Zakkyau za ta sihirce ka. Duniya ba ka da kowa da haka jin maganar shi in ba ita ba. Ta kayarce ma Allah, ta raba kanta da Annabi Muhammadu, ita da al'umma musulmi nisan gabas da yamma. Don ɗaya kana da kuɗi, wanda haka jin ana sihirin ai don suna da kuɗi ne. Allah ya kare mu da mutuwa akan kahirci. To shi na sa a nan malam mai tafsiri yake cewa inna sakaratul maut la yanjuwa minha ahadun. Kun ga magagin mutuwa, ba wani mutum wanda zai tsere mata, ba wani mutum wanda zai tsere ma magagin mutuwa. Fa fi Sahih Bukhari, Imam al-Bukhari ya hidda hadisi da yake cewa an ummina Aisha, daga mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha, kanat taqulu, Aisha ta zan tana ba da labari ga al'ummar musulmi, sai ta ce inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, kana baina yadayhi rakawa, lokacin da bai da lahiya wadda Allah ya karɓi rene cikinta, akwai rakawa tare da shi. Ta ce au alaba fiha ma'un ko alabatun, wanda cikin wannan rakawa ko alawa ɗin ko alaba akwai ruwa ciki, ma'ana wani ɗan ƙoƙo ne, ko dai wanda an kai da icce ko wanda an kai da fata.
Kamar yadda Umar ɗan Khattabi, Allah shi ƙara yadda da shi, ya samu kokonto gaba da labarin hadisi. Faja'ala yadkhulu yadahu fil ma, annabi na kwanci sai yana sa hannu ne cikin wayannan ruwan da a cikin wannan ɗan kwano. Fa yamsahu bihi ma wajha, idan ya jiko hannu ne sai annabi ya shafa ma fuska ta sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu la ilaha illa Allah, sai annabi ya ce la ilaha illa Allah. Jama'a, magana ta girma. Aisha sai ta ce, sai ya ce inna lil mauti sakaratun, mutuwa tana da magagi da take sa ɗan adam, tana da ni. Thumma nasaba yadahu faja'ala yaqulu, bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shayi huska ta ya faɗi wannan kalmar, sai kuma ya mai da hannu ne cikin kwanon, sai ya aje shi ciki. Can sai su je yana cewa fi rafiqil a'la, Allah ka kai ni cikin rafiqul a'la, ma'ana mala'ikunka waɗanda a fadarka, Allah kai ni cikin su. Haka annabi yake hatta qubida wa halat yadahu, sai lokacin da Allah ya zuwara ran, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hannun nan nashi da a ji haka cikin kwano, sai haka ta faɗi haka, alama dai ta babu rai ga jiki, sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Abdullah, ɗaya daga cikin malamai masana lugha, ya ce al'alaba min al-khabash, yan ce alaba ɗan kokon da za a yi da icce, kama abinda an ka saba da shi duniya Hausawa a lokutan da na wuce na akushi. Warrakawa min al'adam, yan ce arrakawa ana nihin ɗan kokon da za a yi na fata, ɗan koko ne wannan wanda ake amfani da shi na fata. Wal mu'min, wani ya ci gaba da cewa kaga mai imani, idza nazala bihi al-mautu taqulu lahu al-mala'ika, duk lokacin da mala'ika ta sauka mai karɓar rai ga mai imani, Allah ya sa mu cikin su, sai mala'iku ta ce mashi la takhafu ma tuqaddimu alayhi min amri al-akhirah, ya ku masu imani ku kwantar da hankalinku. Alhaji wani dan ba ce ma an kai ba sai su ustazu ɗaya a masu imani. Akwai alhajin da zaka isko Allah ya ishi shi, ya bashi dukiya kuma ya tusa mai imani, amma kuma duk abin da zai yi na addini sai ya tambaya, ana haɗa mai kuma ya yadda mai ya ɗauka littafin shekaranta. Amma akara maka Allah ya baka amana Allah, duk abin da ya taso akara maka Allah ya hukuncin kaza. Galibi ka san akara maka Allah ya ki kowa faɗa amana. To da zaka tara mutane cikin al'ummar musulmi, manyan waɗanda a ɗauke da amana Allah, ina faɗa muku wallahi da wuya akai malaman addini. Kwaɗa min cikin mutane wa abai da buƙata da malamin addini, kwaɗa min da shugabanni da masu kuɗi da mutanen gari da mata da maza da yara da manya, wa bai da buƙata da mallami? Ha? Wani bai da ilimin, bai iya karantawa, amma komai ya taso, wani to ya Allah ya ce mallam. Bare dai ka dibi tarihin uwayenmu, Allah ya cusa masu yadda da malamansu eh da mu. Na kai ma haka maka Allah, wannan amana ce Allah ya baka. To mai kuɗi ne, ga kuɗi ga imani, akwai su ko babu su? Wani ka isko Allah ya bashi mulki na sarauta ko wannan na tenuwa, amma duk da daɗin duniyar da Allah ya kai shi yana tunanin lahira ta yi, yana tunanin lahira ta yi. Sai ka ji an ce wallahi duk ofisoshin da ya zanna haka nan ya ta tsula, komi bai da shi. A rayuwar mu ta yau, ka samu wasu manyan-manyan mukamai, an ka ce ka mutu ana bin ka bashi na biyan kuɗin makarantar ɗiyanka, da Allah ba a kyautata ma zato? Za a kyautata maka zato. Akwai su wasu matasa ne, bai tanna balle shi haɗa da yawan shekaru, amma ka isko Allah ya cusa mai imani da Allah da imani da annabi Muhammad, duk suna shigewa ciki.
To balle kuma a ce ka san Allah karanci, ka san Annabi Muhammad, ka san addinin da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi, kuma ka yadda ka yi imani ka tsaya a kai. Mala'ikin mutuwa na zakkuwa da irin wa'annan muminan, to sai su ce mashi, to abin da kun ka gabatar na ibada da mu'amala bisa da'a da biyayya ga Allah da Annabi Muhammad, to ga ku ɗauki kamar ba komai ba ne wanda Allah ba zai iya tausaya muku ba. Da wannan ɗabi'a ce wata mai imani. Allah shi ba shi tsawon rai, bayan balaga ta yana iya shekara 60 da wani abu, kuma cikin shekarar nan 60 da wani abu, kyawawan ayyuka ne su an linkin ba linkin akan kurakurai ko zunuban da ya yi. Amma tunanin shi wai anya ko Allah ya karɓi ayyukan ga? To yadda zai fara samun natsuwa shine lokacin da mala'iku mutuwa da su, matsayin shi na mai imani. To ga haka ji tsoro game da ayyukan da kai na da'a, gaskiya akwai alamun baka da matsala. Sai wai kana da imani zaka samu wannan albishir din. Tun kamin a zuwa ranka bar duniya nan za a fara yi ma albishir. Allah ya sa muna ciki. Wala tahzanu ala ma khalaftum min dunyakum min ahlin wa waladin. Kuma zaman ku masu imani, sai mala'ikun nan su ce ga ku yi bakin ciki na matan ku da za ku mutuwa ku bari. In ka dibi wata matarka bisa halinta da ɗabi'unta da ka sani, kana tunanin yanzu in kan mutu anya wance ba za ta shiga garari ba, anya wance irin mugun halin da a gare ta, Allah ya taimake ni a kanta ina control da kyar da tudun goshi ta bi Allah, anya yanzu ni mutu ni banta, anya wance ba ta wayuwar gari yan wuta mushrika arniya. Akwai tausayi ciki ko babu? Akwai ji mata tsoro ko babu jin tsoro? Wa walad da iya ba ne irin wannan rayuwar ta ga haka na ganin mutuwa ta taho ga 'yan yara wanda ba wai a'a ba ka da abun da kabban masu ba, kana da shi, amma tunaninka wane ne in kan mutu zai riƙa masu abun su more su ji daɗin duniya su bauta ma Allah su tai lahira ko gamu aljanna, shi ya tsoronka. Balle abin da ka faruwa rayuwar mu ta yau, mutum bai nuna ɗan uwanka ne sai ka mutu, ya zo ya ce zai nuna faɗi da lawasa. In yana ganin in ya tsaye shi ɗai ba zai samu yadda ya kaso ba, ya ci ya gama kai da miyagun mahukunta, a zo a murɗa duk wanda za a murɗewa a kawo shi, shi ta fantama a cikin dukiyar marayu. Ya yi magana to lahira ai ba mutum shi ɗaya ba ne, kuma dai wani abu za a yi. Akwai mutanen mu inda ka ce haka nan, a bar su hau kaya, ai ba su ɗaya ba ne yan te lahira. Da Allah ba za ka ji tsoro ba na za ka mutu ga 'yan ɗiyanka ba su iya yi ma kansu abubuwa na tsayuwa da kansu a rayuwar duniya, don Allah babu tsoro. To amma zaman ka mai imani, mala'iku su shiga ka damu, ga ka yi mi ga ka damu. Shi na sa ku yan uwa musulmi, wallahi mu riƙe Allah kuma mu bi Allah. Kaga ɗayan ga da Allah ya baka da matanka da kaka ji ma tsoron kaza ko kaza, wallahi Allah zai ji kanka, zai tausaya ma. Kana mutuwa shi Allah zai ɗauke takalihi da kai ne. Gararin da baka so Allah ba zai bar su ba. Matsala dai ka dai riƙe Allah ka bi Allah, ɗan uwa, riƙe Allah ka bi Allah. Allah ka ba mu ikon riƙewa. Fa inna nakhlufukum fi dhalika kulli, mu za mu maye maku ga matan naku da ɗiyan naku da harkokin naku gaba ɗai, mu za mu maye maku. Allah zai riƙe su ci gaba kamar kuna raye. Kuma ɗan wayan kana son ka gane haka nan, duk bayan Allah da ka kai mazaton ƙwarai a rayuwarsu ta duniya, kai ka tsura ido game da iyalinsu da sun ka mutu sun ka bari. Farkon mutuwar ta za ka ga an shiga garau garau, amma ka bari ta ta Sai ka isko Allah ya zo ya tsaye da zuriyar, kuma ka yi tunanin yadda ta zo ta daidaita. Allah ya ji kamalan Abba ga tun kamin shi mutu. Ya ce wallahi ku bar jin tsoron zuriyar mutumin ƙwarai don ya mutu, ku bar ji mata tsoro. Ko ganin kun kai wani ya yi aron hannu cikin zuriyar, ku koma ku yi zanne, wallahi sai ya dawo ya bi tafarkin nan na wannan uban nashi. Wannan yana nuna maka bi Allah, bi Allah iya ƙoƙarinka, kuma bar tsoron zan mutu in bar ɗiya, zan mutu in bar mata, zan mutu in bar ayyukana na ƙwarai da na assasa, an yaya za a yi da su? Kwantar da hankalinka, Allah ne ma albishir tun lokacin karɓar rai, shi zai wakilci ka, shi zai ci gaba. Idan muna da fahimta da wannan, don Allah ya za mu dakata shi ɗan ya sa mana sanyin gwiwa wurin abin da mun kasancewa hidimta ma Allah ne, hidimta ma addini ne. Ai ya kamata mu daura gaba da ƙiyayya tsakanin mu da shi ɗan ko? Sai ya ce kama warada an Mujahidin. Wannan bayanin haka ya zo daga ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, Mujahid. Imamu Tabari shi ya hidda wannan asar a mujalladin littafin shi na tafsiri na 21, shahi na 460 da yani bakwai. Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Ci gaba.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ya isa. Menene hujja Mujahid, ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas? Ya ce hujja ta shine cewa Allah a Suratu Fussilat aya ta 30 zuwa ta 31, Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle bayanmu masu imani waɗanda suka ce Ubangijinmu, abin bautanmu, abin dogaranmu da roƙonmu da neman bukatocinmu shine Allah, thumma istaqamu, kuma suka yi tsaye akan wannan aqidat, a kada a raya duk abin da suka san haƙƙin Allah ne, su ce mu dai Allah zai mana. Allahu akbar. Sai ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na sassauka. Kaga ba ma sauka ba, tatanazzalu, mala'iku za ta dinga sassauka a wurinsu a lokacin ɗiban ransu, cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, ku bajin tsoro game da ganin ƙarancin abin da kun kai ma Allah na ibada da da'a. Wala tahzanu, ku babbakin ciki na matanku da ɗayanku da dukiyarku da za ku mutu ku bari, kuna tunanin ga wani hannu za ta waɗa. Ku bar wannan bakin cikin. Wa abshiru bil janna, Allah ya ce masu ku yi farin ciki da shiga aljanna allati kuntum tu'aduna, wadda dama Allah ya riga ya muku alkawali da ita, saboda zaman ku masu imani, masu aikata ayyukan ƙwarai, masu biyayya ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, a lokacin da kuna rayuwar duniya mu alwallanku, ma'ana mu ne maga'isanku. Shi mai imani ba tutiya yake ba da ni dan gidan manyan mutane ne, ni dan dangi nake, ni dan masu kuɗi nake, ni dan masarauta nake. Wannan wallahi duk aikin banza ne a wurin Allah. Ka yi imani da Allah, ka bi Allah, sai Allah ya tsaya ma. Kana ɗan masarauta, yi imani ka bi Allah, sai Allah ya tsare ka. Duk 'yan galadimomi sai su koma ƙasa gare ka. Ba kai tsahi ba, ba kai wani abu ba. In ba yanzu da an ka samu dama dama ba, 'yan galadimomi inda suka fara gane suna da hihiken hira, ba sai ka ji ana ta surkulla ba, wai shi gidan uba ne shi ka so ko. Na haka sai Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, a rayuwarku ta duniya mu ne majibintanku. Duk abin da ka tashi sai ga Allah ya sauƙaƙe ma. Duk abin da ya ta karo ka na tashi hankali da hirgici sai ga Allah ya ingije maka shi. A duniya wai sai mu ba Allah irin wannan sai Allah ya ce wa fil akhirah, to ko mutuwa kun kai kun ka te lahira mu ne luwallanku. Yadda nan duniya mun ka zangatan ku, haka na lahira za mu zangatan ku. Jama'a, don Allah akwai abin da ya kai imani da Allah? Akwai abin da ya kai biyayya ga Annabi Muhammad, ta koyi da shi da riƙe abin da ya karanta? Allah ya zangatan ka duniya kuma ka ce lahira Allah shi ne gatan ka. Babu abin da ya kai wannan. Ya ce ya zo a cikin sahihin hadisi ruwa Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi, hadisin Barra bin Azib, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce shiran mai imani inda duk za ta hita, takhruju ar-ruhu tasilu kama il-qatara min as-siqa. Ran dan adam in za ta hita haka suke, haka yake zurarowa, shike zuba kamar salkar da an ka cika da ruwa sai an ka ɗaure. Ka san duk yadda an ka ɗaura bakin nan, in dai ta cika to za a ga tana ɗan zubar da ruwa, yan ruwa na ɗigowa daga gare ta. To wai misalin haka nan ran mai imani yake ta daga jiki ne. Allah ka ba mu imani. Wa amma shiddatuhu fa inda al-kafir, tsananin hitar rai yana kasancewa ne wurin wanda zai mutu kafiri arni. Ko da a duniya ne yana ta abin da ku musulmi za ku cewa dan uwa ne, amma wurin Allah, Allah ya san sirri ne, shi da musulunci nisan gabas da yamma. To in ya zo mutuwa za a ga ya shiga mugun hali. Allah shi kare mu. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Na'am, Ubangiji ta'ala yake cewa walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Ya kai dan uwa musulmi mai imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ina ma dai za ka ga azzalumai kahirai a lokacin da sun ka shiga cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basiti aidihim, mala'ikun da Allah ya turo su an shiran arni kahiri, sai su shinhiɗa hannuwansu su ce to tunda ka ce kai ka isa, akhriju anfusakum, ki kai da ran nan naka da kanka, mu ba mu ma taɓa ka, ki kai da shi. Akwai matsala ko babu? Ko ba abin da ya jami illa kahirci. Ana ta kwatanta ma riƙe Allah, ka riƙe addini, ka riƙe karantowa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da kaka so in Allah ya ga dama sai ya baka hiye da shi. Gakka raba kayanka ga Allah. In ko ka kiya, wallahi mala'ikun da za su taho ba su an shira kawai cewa za su to ya kai da ran, tun da ka ce ka iya. Ana ta mawa'azi kana ganin cewa su malaman wayewa ne abba su ba. Aljanna ta mai rabota. Inda duk mutum an tate tattan ne ga yi ma Allah ta'ala da ganganci, akwai mai faɗi shi kai. A ƙasa Hausa ka ji mutum na cewa aljanna ta mai rabo ce, abin da shi ka son shi nuna ma ka bar son kai mai wa'azi shi ba abin da ya kai. Shi nashi an ka sani. A ko yana na can sun dama shi sun shanye game da yima Allah ta'addanci.
Allah ka raba mu da irin wannan mugun tunani. Sai Ubangiji Ta'ala ya ce, sai a ce masu kahiran, bayan yanzu mala'iku sun ce su kai da ransu, sai a ce al-yawma tujzauna azabal hun, ko sani yau da za a anshe ranku za ku gamu da azaba ta walakanci. Harka ta lalace. A ce tun kana kunno kai ana baka labarin abin da zaka samu ka kanka ciki, matsala da tashi hankali da rikita rikita da rikici da rashin tabbas, kaga akwai hirgita. To Allah shi ganar da mu kuma shi tabbatar da mu akan imani, shi nisantar da mu akan kahirci. Sakatare, za mu tsaya nan da yadda Allah. Awo, sai ya zan gobe in mun zo sai mu tashi daga inda mun ka kwana. Fatan mu Allah ya ba mu iko riƙe daidan da mun ka ji, kuskure Allah ya shahe shi cikin zukatanmu. Allah Ta'ala ya mana ni'imar dagewa da jajircewa ga ci gaba da yawaita ibadodi da addu'o'i a cikin waɗannan kwanuka na ƙarshen wannan wata mai albarka. Na'am, sakatare.